Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan cikin wannan gida, muna muku barka na lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana fadlaka wa yassir alaina khaza'ina rahmatika. Rabbi zidna ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabikal karim wa kalamikal qadim ila rabbul arshil azim. اللهم نور قلبي واشرح لي صدري وطلق من لساني واستعمل به جسدي بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بك رب العالمين. Yan uwa, muna muku barka da safiya, da fatan an tashi lafiya. Sharrin da cikin wannan rana Allah ya kare mu, alkhairin da cikin wannan rana kuma Allah ka sada mu da shi, alfarman shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ga wani sabon sirri mai albarka wanda kuma insha Allah da yardar Ubangiji insha Allah muna so ku yi amfani da shi ta wajen fannin wato tsarin ku, ma'ana in mutum ko yana da shago kuma yana tunanin ɓarayi ko shago ko kuma gida, duk abin da ya kama da haka, to da yardar Ubangiji wannan zai iya taimakawa in Allah ya so ya yarda. Wato shi duk abin da ka ga wato mutum yana wato fafutuka a kai, to fa akwai wanda yake farautar ka a kai. To insha Allah ‘yan uwa, ku daure ku yi amfani da wannan sirri mai albarka. Insha Allah wannan sirri ne wanda kuka yi in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji zai ba ku kariya in Allah ya so ya yarda. Dan Allah ne yake daman a tashi wato a nemi wato abin da zaka kare kanka, to da yardar Ubangiji insha Allah kuma in ka tashi ka kare kan naka, to shi Allah kuma ya taimake ka da yardar Ubangiji, ko ba haka ba? To insha Allah wannan dai wato na tsari ne. In dai mutum wato zai tsare wato gidansa, a'a gidansa ne, a'a shagonsa ne, a'a inda yake sana'arsa ne, kuma yana barin abubuwansa a wajen, to da yardar Ubangiji zai iya yin wannan sirri mai albarka. Wannan sirri dai ana yin sa ne dai kamar haka, wato ana yin layu ne ƙwaya huɗu. Wannan abin da kuka ga, to shi za a rubuta, za a yi shi ne ƙwaya huɗu, kuma za a sa shi a cikin kwalba. Za a samu kuma gashi, gashin kuma shine na kuliya, gashin kuliya za a samu. Za a sa a cikin layi a nannaɗe sai a rufa shi, sai a samu kuma kwalba guda huɗu wanda za a sa layun a ciki. Za a binne kwalban ne in aka sa layin kenan, za a binne kwalbar. Gabar da yamma, kudu da arewa za a sa kowane sukurwa. In shago ne za a sa, in kuma wato wajen da kake sana'ar ka ne za ka sa, za ka tona rami ka binne. Insha Allahu da yardar Ubangiji kowane kusurwa dai ana so a samar kwalba ɗaya, wato guda huɗu kenan, layu kuma huɗu kenan insha Allahu. To ‘yan uwa, ku daure ku yi wannan da yardar Ubangiji. Wannan sirri ne mujarrabin, in dai ɓarawo ne, to da yardar Ubangiji ko da ya zo kan kayan naka ma ko shagon ka ne, ba zai iya wato fasawa ba kuma ba zai iya buɗewa ba. Da yardar Ubangiji Allah ba zai ba shi wannan dama ba. In kuma cikin gida ne, Allah ba zai ba shi damar shiga cikin gidan ba. Ko da ya zo da mugun wani abu ne, to insha Allahu Allah ma ba zai ba shi dama ba. Insha Allahu. ‘Yan uwa, ku daure ku yi wannan. Wato sirri ne wanda muka ce insha Allahu duk abin da ya kamata mu kawo cikin wannan gida namu mai albarka, to fa za mu kawo. In dai kuma kuna bibiyar tamu, insha Allahu da yardar Ubangiji za mu dinga kawo muku abubuwa insha Allahu. Dan Allah da Annabi a daure a yi sharing, kuma sannan a danna mana subscribe insha Allahu da yardar Ubangiji, domin kowa ya amfana. Muna sakin abu za ka ji shi insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah.